Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Wannan muhimmin sako ne wanda nake so na isar zuwa ga al'ummar musulmi baki ɗaya, musamman wato 'yan siyasa da gidajen jaridu da sauran kuma wanda suke neman kawo rikici cikin al'umma. Kwanan nan sako yana ta yaɗuwa, wannan hoto da kuke gani na ziyaran Alhaji Abubakar Atiku, Wazirin Adamawa, zuwa ga manya-manyan jagororinmu, shehunanmu, Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Maulanmu Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini. Wannan hoto ne na ziyara, amma sai ya zamto wasu gidajen jaridu da wasu daga cikin mutane sun ɗauko shi suna yaɗawa, suna rubutu, munanan rubutu, musamman kuma rubutun da zai iya haifar da fitina, na cewa sun ayyana wato Alhaji Abubakar Atiku a matsayin shugaba wanda shine dukkan ɗan ɗariƙan Tijjaniya zai zaɓa. Wannan na farko abu ne wanda yake ƙarya ne aka yi musu, babu wannan maganan a ciki. Kuma suna da daman su ce suna goyon bayan wani, amma ba a ji daga bakin su ba, bai kamata a ji daga bakin wasu wanda suke marasa tarbiyya, wanda har suna magana na kabilanci da munanan maganganun da babu yanda za a yi a ji daga bakin ɗaya daga cikin wa'innan jagororin namu. Wannan hoto da kamar yadda kuka gani, ziyaran Alhaji Abubakar Atiku, kowane ɗan siyasa yana da daman ya kai musu ziyara, su iyayen ƙasa ne, shehunan mu iyayen ƙasa ne, suna da daman a kai musu ziyara na girmamawa da gaisuwa da ban girma. Amma babu wanda zai kawo wannan ya zo ya ce sun ce kaza alhalin su ba su ce ba. Idan za a ji magana daga bakin su, akwai almajiransu, akwai 'ya'yansu, akwai shafuffukansu da muryoyinsu. Saka wannan magana na wanda suke yaɗawa da cewa ai saboda Alhaji Abubakar Atiku a ɗan kabilar Fulani ne da makamantansu na rubutu munana wanda bai kamata a yaɗa irin wannan ba. A sani shehunan mu ba ababen wasa ba ne, malaman mu, jagororin mu jallayi ne ga mutuncin su, ba za mu bari a taɓa mutuncin su ko a yi sharri da kasbi da sunan su ba. Wasu gidajen jaridu da kullum muna isan musu da saƙon cewa ku kiyayi yaɗa labarin da kuka tabbatar da cewa ba ku da ingancin sa kuma ƙarya ne, in an tambaye ku daga ina ne ba za ku kawo ba. Wannan magana kamar yadda muka faɗa, su shehunan mu iyayen ƙasa ne. Kamar yadda yau za ga Alhaji Atiku Abubakar, gobe za a iya ganin Peter Obi in an ga dama zai je ya ziyarce su, kuma zai nemi albarkan su kuma su saka masa albarka. Haka za a iya ganin Alhaji Bola Ahmad Tinubu Asiwaju zai iya zuwa wajen su ya ziyarce su, ya nemi albarkan su, kuma za su iya masa albarka da addu'a da makamantansu. Saka a canza abin da yake hakikani a kawo abin da yake sabanin haka, wannan kuskure ne. Kamar yadda na faɗa yanzu, wannan hoto ne na wato Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya zo shi yana ziyara. Yanzu wannan hoton da ya zo yana ziyara, waye zai ce ya ayyana? Babu wanda zai ce ya ayyana. Gashi nan a nan yanda kuke gani, gashi a nan ya je yana shafa kansa. To nan kuma yanzu me za a ce? Oho. Ashe masu yaɗa labari da kuma canza maganganu suna nan daban-daban. Saka ƴan uwa, kamar yadda na faɗa shine siyasa mu a wajenmu, siyasa musamman mu a wajenmu da shehunan mu, abin da yasa ya riƙe musu kima, suna bin shi ne a tsarin addinin musulunci. Suna bin shi ne a tsarin addinin musulunci. Na farko abin da suke gabatarwa a kowane abu na lamarin su shine addini. Na farko kenan. Na biyu kuma sukan gabatar da adalci. Sannan na uku kuma akan ba ma kowa dama na ya duba wanda zai amfanar da ƙasa da blueprint ɗinsa da abubuwansa, a ga wane ne zai yi, wanda aka gani to shi ake amfani da shi. Amma mutane su ɗauko wani ɗan takararsu da ya zo ya yi ziyara ko ɗan takararsu da ya zo ya gaisuwa, su canza abin, ko kuma wasu ma ba ma 'yan siyasan ba ne, wasu ne wanda suke suna opposite da malamanmu don neman ɓata suna, yanda zaka gani wasu wanda suna isarwa, ai gashi nan an fara abin na kabilanci ne, na fulatanci ne, ko kuma na yare ne. Wannan ba shi ba ne. Idan za ku kula shine mu kullum muna ƙara faɗi shine ba ma duba kabila a cikin dukkanin abin da za mu gabatar. Musulunci shine babban abin da ya haɗa mu. Kullum muna ƙara faɗi, Allah ya ce inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Mun halicce ku daga mutum da aljanu, ai daga mun halicce ku daga namiji da mace, amma mun sanya ku kabilu daban-daban, dangi daban-daban, domin a samu sanayya a tsakanin junanku. Amma menene dalili? Inna akramakum indallahi atqakum. Mafi girma a wajen ku shine wanda yafi kowa tsoron Allah. Ba mu duba wannan dan kabilan kaza ne, ba mu duba wannan kaza ne. Duk wanda ya jingina ma shehunan mu cewa sun ayyana wani dan kabila kaza, wannan ya zalunce su, ya kuma mu ma zalunce mu. Sannan na biyu, abin da muke gabatarwa shine adalci. Wanda yake adalci, wanda zai taimake mu. Manzo Allah ya ce inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-din walau bir-rajul kafir. Sannan abin da muke ƙara tabbatarwa, musulunci shine abin da za mu fara gabatarwa a gaba. Manzo Allah yana ce mana al-muslimu akhul muslim la yadhlimuhu wa la yahqiruhu. Musulmi dan uwan musulmi ne, ba zai tabar da shi ba, sannan kuma ba zai wulakantar da shi ba. Saka wanda suke yada irin wa'innan labarai da wa'innan saƙonni na wato cin zarafi ga shehunanmu, ga jagororinmu, su sani ba su ayyana mutum ɗaya ba, su ce Alhaji Abubakar Atiku shine wanda za a zaɓa ba. Wannan labarin ƙarya ne. Duk gidan jaridan da ta saka ta yi ƙarya. Suna da daman su ce za su karfafiwa ne, amma kuma su ayyana su ce ƙungiyar kaza ko shehunai kaza dan an ziyarce su.
Cewa wannan an wato sun ayyana ne, wannan labari ne na rumors, labari ne na ƙarya wanda bai kamata ana yaɗa a manyan gidajen jaridu ba. Kamar yadda kullum muke faɗi, matsalar da ake samu, mu muna amfani ne da musamaha irin tamu na al'ummar Hausawa, ko kuma in ce al'ummar musulmi, ba ma ɗaukar mataki. In mutum ya abu, sai a bari abu ya wuce. To irin wa'innan abun lallai muna sanarwa da gargaɗi, duk wanda suka san sun yaɗa abu makamancin wannan su sani mu tafiyar mu tafiya ce ta yanci, kuma tafiyar mu tafiya ce ta addini, tafiya ce ba na wasa ba, tafiyar gaskiya ne. Duk wanda zai ɗauko wani abu ya ce ya ji daga wajen wani ko kuma daga wajen shehunanmu, to ya tabbatar yana da socks. Idan ba haka ba kuma, to lallai mutumin da yake yaɗa sharri ya sani Allah ya hana kuma Allah ya haramta, musamman wanda suke yaɗa rikicin kabilanci ko wani abu da sunan kuma muryar shehunanmu, wanda wannan zalunci ne. Muna faɗi sun barranta da shigar da rikici ko na kabilanci ko gaba. Mu ɗarikan Tijjaniya ɗarika ce wacce take ɗauke da kowane irin jama'a. Idan ka ce za ki wani dan Bafulatani, to za mu ɗauko maka babban shehi jagora a cikin Fulani, misali Maulan mu Sheikh Usman Bauchi, ya ishe ka hujja a cikin su. Idan har ka ce za ka yi maganan bare bare, za mu ɗauko maka Maulan mu Shehu Ahmadu Yarwa, Shehu Abdul Fatih radiyallahu ta'ala anhu, Maulan mu Shehu Gibrimu, ya ishe ka hujja a ciki. Idan ka ce za ka ɗauko Hausawa ne, za mu ɗauko maka Maulan mu Shehu Atiku, Maulan mu Shehu Tijani bin Usman Zangon Bare Bare, manya manyan shehunai. Idan ka ce za ka ɗauko ne hatta a cikin Yarbawa, muna da su, a cikin kowane kabila muna da shi. Idan ka ce shi wani, to gashi nan muna nan, daga ciki akwai Maulan mu Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. Dukkanin wani fanni idan ka je akwai jagora. Shi yasa Maulan mu Sheikh Ibrahim ke cewa awwaluhum Hausa wa ahlu Zarma kaza da gumbal khairu fihim, amma kaza ka Yoruba wa Tukuli wa Wangara wa Farfara atau. Dukkanin wa'innan kabilu da kake ji muna da jagorori a ciki. Saka ba ma siyasa dan kabilanci, muna yin siyasa ne domin mu duba blueprint naka, menene ka aiwatar wa al'umma, menene kake so ka shigar wa mutane ci gaba. Duk wanda ya neme mu muna tare da shi, wanda kuma ya nemi faɗa da mu za mu yaƙe shi. Wannan tafiyan mu kenan. Fa man ja'ana bis silmi fasilmu da'abna, wa man ja'ana bid didd ji'nahu bid didd. Duk wanda ya zo mana da zaman lafiya, dama a nan ya same mu. Wanda ya zo mana da wani abu ba wannan ba, to mu ma da mu kishiyantar da shi ga wannan lamarin. Saka 'yan siyasa su buɗe kunnuwan su sani, wanda suka neme mu da su za mu yi, wanda kuma suka ce ba su tare da mu ma ba mu tare da su. Saka wannan shine abin da muka sani, kuma shine abin da muke kai, kuma akan sa za mu yi kira. Saka kowane ne idan ya shirya ya san me zai zo ya amfanar da mu ga musulunci. Wannan shine abin da za mu fara dubawa, dan ita ce test kafin komai. Mu ma kamar yanda wasu ba su ji kunya su fito su kalli musulmi su ce in an zaɓi musulmi to zai zama kamar terrorist ba ne, to mu ma ba za mu ji kunya mu fara cewa abin da za mu fara dubawa ga duk wani kiristan Najeriya, musamman na arewa wanda suke ɗaga mana yatsa, to mu fara nuna musu cewa musulunci ne first da mu fara duba a cikin abin mu. Sannan kuma kamar yanda wanda suke yi ba su ji kunya su iya nuna cewa su za su yi kaza ba, wanda ya ƙi mu da sunan musulunci su za mu ƙi shi. Haka wanda ya nuna karara ba zai yi mu da musulunci ba, to za mu nuna masa cewa shi ma da mu nuna masa kasawarsa. Abin da muke fara duba a cikin komai, kamar yadda na faɗa, shine musulunci. Wala mushi Ibrahim, lokacin da aka zo ana zaɓe a ƙasan su, ya tashi ya ce ga Ahmadu shi za mu yi, ga wane wanda shine Muhammadu, ina tunani sunan shi Muhammad, wancan kuma sunan shi daban. Yace ko a ƙasa da zan ga kara ya faɗi, wannan takaddan an rubuta Muhammadu, wannan an rubuta sunan ɗayan, to dan ɗauki na Muhammadu in tashi in tafi. Abin da yasa na faɗi wannan ba muna ayyana wani abu ne, amma abin da muke shara shine a duk inda za mu je, ko da Kirista ne zai jagorance mu, to menene zai mana wa musuluncin mu shine kawai. Sai ya nuna mana ba zai cutar da mu ba. Sannan ko me zai mana wa al'umman mu, wannan shine abu na biyu, sai ya nuna mana cewa zai taimaki al'umman mu. Sannan abu na ƙarshe shine mu kuma mu kanmu me zai amfanar da mu. Wannan abubuwa guda uku su ne ake dubawa a siyasa, ba kawai a'a jayayya ba ne da hayaniya da ƙarairayi kamar yadda wasu jaridu suke. Muna kira da mutane su sani cewa mu tafiyar mu tafiya ce ta tsafta, tafiya ce ta addini, tafiya ce ta girmama na gaba, kuma ɗariƙa ba ƙungiya bace balla ce ƙungiyar ɗariƙa ta ce kaza. Amma kowane malami na da yanci ya fito ya ce na zaɓi wani ko wani zan zaɓa, ba wanda zai hana shi. Amma kuma ka gaya wa al'umma menene wanan kan zai yi dan amfanar da al'umma. Wannan shine abin da muke buƙata. Wannan saƙon, yan uwa, a yaɗa ta ta isa duk inda za ta isa. Siyasa ba gaba bace, siyasa ba kabilanci ba ne, siyasa akan duba addini ne, sannan akan duba adalcin mutum da ayyukansa na alkhairi, sannan akan duba menene kai ma zaka amfana a nan duniya. Maulana Mushada Usman Bauchi yana cewa idan da ka yi siyasa, ka zaɓi wanda zai yanka maka, ba wanda zai yanka ka ba. Kakan miƙa wukanka ne ma wanda zai yanka maka, ba wanda zai yanka ka ba. Wanda zai yanka maka shine wanda zai amfanar da kai, amma wanda zai yanka ka kuma, kai kuma ka fada cikin garari, ka shiga cikin tashin hankali. Wannan shine ƙarshen saƙon da zan isar wa al'umma. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.